Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. A yau za ku ji cewa sojoji sun dirawa wannan ɗan ta'addan wanda ya kashe Abubakar Shekau, shugaban ƙungiyar ta'addancin nan ta ISWAP. Amma kafin mu kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a ku daure ku danna mana alamar liking, sannan idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa. An hallaka shugaban 'yan ta'addan ISWAP Albarnawi kamar yadda jaridar Legit NG Hausa ta wallafa. Bayan mutuwar Abubakar Shekau, wani babban shugaban 'yan ta'adda ya mutu. Mus'ab Albarnawi ne wanda ya kashe Abubakar Shekau a kwanakin baya. Albarnawi shine ɗan wanda ya kafa ƙungiyar Boko Haram, Muhammad Yusuf. Bayan shekaru da dama ana farautarsa, an samu nasarar hallaka shugaban 'yan ta'addan na ISWAP Mus'ab Albarnawi a jihar Borno kamar yadda rahoton Daily Trust ya rawaito. An samu rahoton cewa an kashe Albarnawi a ƙarshen watan Agustan shekarar 2021. Mus'ab Albarnawi ne ɗan mu'assasin ƙungiyar ta Boko Haram, wato Muhammad Yusuf, wanda shine jami'an tsaro suka kashe shi a shekarar 2009 yayin da ya yi fito na fito da gwamnati. Shekarar 2016 ƙungiyar ISIS ta alaƙanta Albarnawi a matsayin shugabanta na yankin Afirka ta Yamma. Ta yaya aka kashe Albarnawi? An sami ruwayoyi guda biyu game da labarin mutuwarsa, yayin da ruwaya ta farko ta ce sojojin Najeriya ne suka hallaka shi, wata ruwayar kuma ta ce rikicin cikin gida ne tsakaninsa da sauran 'yan ta'addan ISWAP yayin da ya yi sanadiyar mutuwarsa. Ruwayar farko ta dogara ne kan maganganun da wasu jami'an tsaro da ke fagen fama, inda suka yi iƙirarin cewa an halaka shi ne tare da wasu kwamandojin ƙungiyar na ISWAP kimanin guda biyar. Wata majiya ta bayyana cewa an kashe shi ne a yankin Bula na jihar Yobe, wani gari da ke iyaka da jihar Yobe da kuma Borno. Amma wata majiya ta daban ta ce ya mutu ne a yankin Yale na Bama. Kamar yadda jaridar Daily Trust ta ce, ta samu labarin ne daga wasu majiyoyi cewa rikicin shugabanci yayin ya yi sanadiyar mutuwar Albarnawin. An samu labarin cewa tsakanin 14 ga watan Agustan shekarar 2021 sun yi rikici tsakaninsu, kuma an yi rashin kwamandojinsu da dama. Haka zalika wata majiya ta ce ɗaya ɓangaren ta ɗauko hayar sojoji daga tsakiyar Afirka domin yi wa Albarnawi juyin mulki, kuma sun samu nasarar yin hakan. Har yanzu dai hukumar sojojin Najeriya ba ta tabbatar ko ƙaryata rahoton kisan Albarnawi ba. Hakan bai rasa alaƙa da cewa al'adar hukumar ba ta fiya sanarwa kan mutuwar wani babban ɗan Boko Haram inda ya kasance ba jami'anta suka hallaka shi ba. Tun dai wancan lokaci da Abubakar Shekau ɗin ya sheƙa zuwa barzahu, har kamo yanzu jami'an sojojin ba su ba da tabbacin cewar Abubakar Shekau ɗin ya mutu ba, ko kuma a ji daga bakin hukumar rundunar sojojin. Wannan mutuwar ma ta Albarnawi ba a ji ta bakin sojojin ba kamar yadda aka kwata a baya, saboda ƙa'idar su idan ba sojojinsu ne suka kashe wani muhimmin ɗan ta'adda ba, Ba sa tabbatarwa ko kuma su ɗorawa da hukuma ko kuma jama'ar gari, domin za su iya ɗorar da abin da ba haka yake ba. Sanin kanku ne dai ƙungiyar Boko Haram ɗin ta yi shura ko kuma ta ɗeba shekaru da dama tana ta ta'annati a arewacin Najeriya, inda daga bisani ƙungiyar ISIS ta wakilta Albarnawi ɗin a matsayin shugaban tsagi daga cikin ƙungiyar Boko Haram ɗin, inda suka yi sanadiyar tsaga ƙungiyar Boko Haram ɗin gida biyu. Wasu suka tafi ɓangaren Abubakar Shekau, wato a ƙarƙashin ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram, wasu kuma suka tafi ƙarƙashin Albarnawi ɗin a cikin ƙungiyar nan ta a cikin wannan sabuwar ƙungiyar wacce ta ɓalle daga cikin ƙungiyar Boko Haram ɗin, wato ISWAP. Hakan dai ya janyo dambarwa bacin tsagewar ƙungiyar gida biyu, inda daga bisani Albarnawi ya yi amfani da hikimominsu irin na 'yan ta'adda, ya yi ƙoƙari kuma ya halaka Abubakar Shekau ɗin, inda idan ba ku manta ba mun kawo muku cikakken wannan rahoto. Ba da haka Albarnawi ya ci gaba da ɗorawa a kan inda ya tsaya wajen ta'addancinsa. Kamar yadda dai kuka sani ko kuma kamar yadda za mu ƙara tuna muku, Albarnawi dai shine ɗa ko kuma babban ɗaga wanda ya fara assasa ƙungiyar Boko Haram, wato Muhammad Yusuf, wanda Muhammad Yusuf ya yaudari al'ummar arewacin Najeriya, ya dinga ɓata musu fatawa, ya dinga gurɓata tunanin mafi yawancin samari da suke musamman yankin Maiduguri, inda ya tusa musu wannan baƙar aƙida ta ganin cewa boko haramun ce ko kuma karatun boko ya zama haramun. Yana ba su hujjoji daidai da tunanin waɗanda suke ba su yi karatun addini ko kuma na zamani ba, kuma yana ƙoƙarin ɗora su akan duk wani abu da zai zamana cewar karatu ne wanda ba na addinin musulunci ba, wannan yahudanci ne, ko da kwa me za a koya a wannan ilimi, wanda malamai tun a lokacin suka dinga mai raddi ganin yadda ya saba wa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ba mu manta ba, malamai dai tun a lokacin suna bayyana cewa akwai wasu sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda shugaban halittan ya tura su domin su koyo yare irin na Yahudawa, domin a san yadda za a dinga harkar cinikayya da sauran al'amura da su. Hakan kuwa ta faru, wannan sahabi da aka tura ya je ya koyi yaren saboda abubuwa su dinga tafiya daidai. Wannan dai baƙuwar aƙida ce ta Boko Haram ɗin wanda ba a taɓa samunta ba sai a wannan lokaci kuma a gida Najeriya, wanda wasu suka ɗauka suke cewa hakan kwangila ce aka ba su daga Yahudawa ko kuma Turawan Yamma. Allah ya rufa mana asiri.